Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Friends, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuke gani a screen ɗina, za ku ga ina da current returns na ₦331, wanda wannan na same shi ne a welcome bonus. So wannan site ɗin za ku samu kuɗi a cikinsa ta hanyar linkin WhatsApp, wanda kamar yadda kuka sani a baya mun yi Goshiya, mun yi dai sauran wasu platform kala waɗannan wanda ba ka sa ko sisi ba, amma kuma ana samun kuɗi a cikinsu sosai. So a kwanan nan irin waɗannan platform ɗin sun bayyana da yawa, sai dai waɗansunsu suna da ɗan damuwa. Shi ya sa na yi bincike na samo wannan wanda in ke ganin shi ne zai maye gurbin Goshiya. Sakamakon wannan ba a banning na WhatsApp na mutane. In ce to bari in kawo muku shi ku je ku register domin kuma ku fara making money online da wannan site ɗin. So kafin mu je cikin bidiyon kai tsaye, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel ɗin, ka danna mana alamar nan ta subscribe. Sannan ka yi like na bidiyon nan yadda zai yaɗu mutane da yawa su gani su amfana. Idan kuma akwai tambaya, a rubuta mana ita a comment section. Sannan kada ku manta ku join na Telegram channel ɗina, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan. So ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. So kai tsaye abin da za ka yi shine ka danna link na farko da yake ƙasan bidiyon nan, wato description, zai kawo ka wannan fuskar inda za ka yi register da wannan sabon platform ɗin mai suna Oyashare a saman nan kamar yadda kuke gani gashi nan za ka "Welcome to Oyashare". So a nan kana da option guda biyu, za ka iya register da email ko kuma phone number. So already ne na riga da na yi creating account. In ka zo za ka yi phone number, za ka sa number waya, ka sa password, sannan ka maimaita. Shikenan, sai ka zo ka yi sign up. Kana danna sign up zai nuna maka registration ya successfully. So sai ka zo ka danna login a nan kamar yadda kuke gani. Zan yi login account ɗina yanzu. Oh, sorry. So gashi na yi login a account ɗina kamar yadda kuke gani. So da zarar kun yi register za a nuna muku get now, wato ma'ana abin da ake nufi da get now, welcome bonus ne da suke bayarwa na 330 ɗin nan. Kana danna nan za ka ga kuɗin nan ya taru a cikin account, ya sauka a cikin account ɗinka. So me za ka yi ka samu kuɗi a cikin wannan site ɗin? Abin da kawai za ka yi shine za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. Su kuma za su aro wannan WhatsApp ɗin naka su riƙa talla a ciki. Wannan platform ɗin ba sa banning na WhatsApp na mutane. Idan sun maka banning, ka mun magana, ni kuma zan nuna maka da za ka yi gyara, wanda it's not possible ma su banning ɗin WhatsApp ɗin mutane. Abin da kawai za ka yi nan shine sai ka zo ka danna inda aka rubuta scan a tsakiyar nan. So bayan ka zo ka danna inda aka rubuta scan a tsakiyar nan, za ka shiga link with phone number. So abin da za ka yi nan shine sai ka saka phone number ɗinka. Bayan ka danna sai ka rubuta, ka danna get key a nan. So bayan ka danna get key, za su turo verification code wanda za ka je ka yi connecting da wato ainihin WhatsApp ɗinka. Kamar yadda kuke gani, gashi sun turo min code guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda takwas, wanda ni kuma zan je na yi connecting da WhatsApp ɗina. Abin da za ka yi shine sai ka koma ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. So kawai abin da za ka yi bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, za ku ga ga three dot na saman nan. So kamar yadda kuke gani, ga ɗigo uku na saman nan. So za ka je ka yi click a kansu. In ka yi click a kansu haka, zai nuna maka nan link devices, sai ka danna kansa. So bayan ka danna kansa, sai ka danna link a device ɗin nan, use mobile data. So ka sa fingerprint na wayarka ko ka sa password da kake amfani da shi. Sai ka zo nan a ƙasa, za ku ga bayan wannan scanner, za ku ga inda aka rubuta link with phone number instead a ƙarshen ƙasan nan. So bayan ka danna, sai ka zo ka danna waɗannan code ɗin da suka tuttura maka. So in ban manta ba dai ina ga 88 suka tuttura mun ni kuma. So zai iya zama ɗaya da nawa kuma zai iya bambanta da nawa. So kamar yadda kuke gani yana login.
So something went wrong. Ban san meye ne matsalar ba, bari in sake gwadawa. So network ɗina bai da kyau sosai. So sai bayan na samu network ne zan zo na yi connecting. So kamar yadda na nuna muku na haka za ku sa code ɗin. So bayan kun saka, za ku koma cikin platform ɗin kamar haka. So kuna dawowa ciki zai nuna muku kun yi connecting da WhatsApp ɗinku, so kuɗi zai fara taruwa a ciki. So sannan kuma akwai tsarin invitation kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi a nan. Each invitation da mutum ya yi za su ba shi ₦1,500 a cikin wannan site ɗin, a cikin wannan platform ɗin. So su ma suna nan ne kamar Goshiya. So maza maza ku sauri, wannan sabon update ne, ku je ku register, ga nan link na ajiye muku a ƙasan bidiyon nan, ku yi connecting da WhatsApp ɗinku. So in ma kana tunanin za a maka banning ɗin WhatsApp ne, so sai ka buɗe sabon WhatsApp. Misali in kana amfani da WhatsApp Business ne, so ka buɗe normal WhatsApp saboda kar a maka banning na WhatsApp ɗinka wanda kake chatting da mutane. In kuma kana amfani da normal WhatsApp ne, ka buɗe WhatsApp Business. So wannan shine abin da nake so zan nuna muku a cikin bidiyon nan. Idan kuma ka tashi za ka yi withdrawing kuɗin da ka samu a ciki, za ka zo ka danna inda aka rubuta a ƙarshen ƙasa, ku ga mine a nan, sai ka danna kai. Bayan ka danna, ok, network ɗin is bad. Network ɗin ba da kyau sosai. So bayan ka danna ya buɗe, za ku ga balance ɗinka a nan, sai ka danna ga cash out a nan. Idan ka danna kan cash out na haka, so zai loading ya buɗe. Idan ya buɗe, za ku ga minimum abin da ake iya cirewa a cikinsa shine ₦3,300, wanda za su caji 300 su tura maka 3,000. Sannan ga 6,300 shi ma 12,000, so har sama dai. In ka tashi za ka saka account number ka, za ka zo ka danna add new card nan, so za ka sa account ɗinka a nan kamar yadda kuke gani. Za ka sa banki, in Opay ne, in ma wanne ne za ka iya sawa. Za ka saka account number, sai suna, sai ka danna confirm. Shine kawai da za ka yi. So bayan ka yi register, ka zo ka saka account details ɗinka, kuɗi yana taruwa sai ka cire. So wannan shine abin da nake so zan nuna muku a cikin bidiyon nan. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna masa like, ku subscribe a wannan channel ɗin, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. So na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Peace.